Wata rana wani shahararren mai kuɗi ya ɗauki ɗansa zuwa ƙauye. Domin nuna wa ɗansa yadda wasu ke ɗanɗana rayuwar talauci. Sun ɗebi tsawon lokaci a gonar wasu talakawa. A yayin da suke dawowa daga tafiyar, sai mahaifin yake tambayar ɗansa, "Yaya tafiyar tamu ta kasance?" Sai yaron ya amsa da cewa, "Tafiya ya yi kyau." Mahaifin ya ce da shi, "Shin ka ga yadda talakawa suke gudanar da rayuwarsu?" Ɗan ya ce, "Eh, lallai." Sai mahaifin ya tambaye shi, "Wacce darasi ka ɗauka a wannan tafiyar da muka yi?" Nan take ɗan ya amsa da cewa, "Mu muna da kare ne ƙwara ɗaya tak, su kuwa suna da karnuka huɗu." Yaron ya ƙara da cewa, "Muna da gulbin ninkaya, wato swimming pool a turance, su kuwa suna da koguna. Mukan kunna fitilun wuta a yayin da dare ya yi, su kuwa kaga suna da taurari. Muna sayan abinci ne mu, su kuwa noman shi suke yi, ya kai mahaifina. Mu a nan bango ne a kewaye da mu, amma su abokansu ne ke kewaye da su." Yaron ya ci gaba da cewa, "Muna da talabijin, su kuwa 'yan uwa da abokan arziki ne ke taya su hira. Kai, mahaifin wannan yaro ya kasa cewa komai. Nan take ɗan ya ci gaba da cewa, "Na gode mahaifina da ka nuna min ashe mu ne talakawa ba su ba." Darasin a nan shine, ba dukiya ce za ta mai da kai mai arziki ba. Ƙauna, tausayi, dangi da kuma daraja su ne za su mai da kai mai arziki.